Salamu alaikum. Kaifa halukum? Sabahul khair. Marhaban bikum. Amfanin ilimi? Iliminka. In kunne ya ji. Madalla da ɗalibi mai tarbiyya. To, kamar yadda kuka ji 'yan uwanku ɗalibai sun fito sun gabatar muku da maudu'in da za a ce a kansa yau. To, maudu'i ne akan sunna. Man tamassaka bi sunnati mana da'ani. Mun yi hadisan nan guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya riko da sunnata zai shiga aljanna, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Haka zalika Allah subhanahu wata'ala yake cewa may yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda ya bi abin da manzon Allah ya ce, to ya bi abin da Allah ya ce. Duk abin da manzon Allah ya ce ayi, to Allah ma ya ce ayi. Nan manzon Allah baya faɗar abin da ba a sa shi ya faɗa ba. Kuma magana ta sunna shine, sunna akwai farilla, akwai kuma sunna. Sunna ita ba wajibi ba ce ba. Kamar mu fara da ɓangaren alwala. Alwala a cikinta akwai sunnoni. Idan ka rasa sunnonin, baka rasa alwalarka gaba ɗaya ba. Kamar misali, kafin mutum ya yi alwala, in a cikin ƙwarya ne, ana so ya wanke hannu kafin ya shigar da shi cikin ƙwarya. Wannan sunna ne. Kafin mutum shaƙa ruwa da facewa da shafar kunne da dara shafar kai, duk sunna ne. Amma menene? Saboda muna ɗabbaƙa sunna, shi yasa duk muka haɗe su suka shiga cikin farilla, duk muke amfani da su. Haka zalika idan ka je ɓangaren sallah, ɓangaren sallah, ɗagowa daga ruku'u, bayan mutum ya ɗago daga ruku'u ana so ya ƙara kabbara, wannan ma sunna ce. Bayan mutum ya ɗago daga sujjadu guda biyu, ana so ya ƙara yin kabbara, wannan ma sunna ce. Sunna ce kuma ma mutum ya yi sallama sama da ɗaya. Duk ga su nan sunnonin sallah da yawa da yawa da yawa. Duk muna yin su ne don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tamassaka bi sunnati dakhala aljanna. Haka zalika akwai sunnoni na zahiri. Kwanakin baya muka zo muka ce a yi amfani da sunnar da manzon Allah ya ce laula ana shiqu ala ummati la amartuhum biswak. Da ba dan kan na tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki ma a kulle sala, tare da kowace sallah. Muka ce to tunda sunna ce, kuma mun yi hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man tamassaka bi sunnati da kalal janna, wanda ya riko da sunnata zai shiga aljanna. Tunda mun yi wannan hadisan, kamata yi tunda mun ci karo da wannan sunnan, ita ma mu ɗabbaƙa ta, mu rinƙa yin wannan asuwakin. Saboda kana raina abu zai iya zama shine silarka ta shiga aljanna. Wannan asuwakin da muka ce ka riƙe ka yi, ba mu muka ce ai ba, manzo Allah ne ya ce ai. Kuma da ya ce dole, ba yadda za a yi, dole ne ai. Amma ya ce da ba dan kake tsananta mana ba, da ya ce mu yi kowace sallah, kuma shi yana yi. Haka zalika na gaya muku da asuwaki a bakinsa Allah ya ɗauki, Allah ya karɓi ransa. Wannan yana nuna ma muhimmancin asuwaki. Akwai sunnoni da dama, ko tsaye da gemu da maza suke yi, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Kar ka bari wando ya wuce ma idan sawu, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Dukkansu, duk wanda ya yi dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce a yi, to wannan abin zai iya kai shi aljanna. Saboda mana ɗa'ani da kalal janna, wanda ya bi ni ya bi abin da na ce zai shiga aljanna. Kuma manzon Allah baya gaban kansa ya ce ku yi abu ba tare da Allah subhanahu wata'ala ne ya ce mai a yi wannan abun ba. To don haka maudu'inmu na yau kawai zai yi duba ne akan mecece sunna, me ya kamata mu ɗabbaƙa shi sosai shine sunna. Bayan ka yi farilla akwai sunnoni. Sunna bayan ta sallah akwai ta azumi. Mun sani azumin Litinin da Alhamis sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Yana yin azumin Litinin saboda ita ce ranar da aka haife shi. Yana yin azumin Alhamis saboda ita ce ranar da ake kai ayyukan bayi sama. Ya ce saboda idan an kai ayyuka na sama a haɗa da wannan azumin, shi yasa yake yin wannan azumin. Kun ga ya zama sunna. Mutum zai yi dan Don ya ɗabbaka sunna, kuma in Allah ya dubi zuciyarsa ya kai shi Aljannatul Firdaus, gidan da muke fata dukkanmu mu shiga. Abu na gaba shine babban wata, watan da dukkan musulmi suke jiransa shine ya gabato mu. Wannan watan kowannen ku ya san shi, wasun ku sun ji yadda watan yake, wasun ku sun ɗanɗana, wasun ku sun gwada sun ji yadda yake, wasu kuma ga su nan dai abu ya rima a sha kiɗa, sai an zo dai a yi shi fisha. Wani daga ran da watan ya shiga burinsa a ce yau ce ranar Idi. A'a, shi kansa watan yana da wata daraja, duk da ita kanta ranar Idin rana ce mai daraja. To kusantowar wannan watan shi yasa tun yanzu ya kamata a ce mun gyara halayenmu, mun ɗan kyautata su, saboda in watan ya shigo ba sai mun shiga duru-duru ba. Ya zama na cewa ka saba tun saura watan yana sati kaza, saboda su bayan Allah na ƙwarai tun saura wata 6 shigowar wannan watan suke mai tanadi, suke ta tanadi, suke ta tanadi, suke cewa Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka sa mu daga cikin waɗanda za su ga wannan Ramadan mai zuwa. To sun saura wata 6, amma yanzu watan nan saura kwana 17 ko 16 ko abin da ya sama da haka. Amma me wasu ba su tuna ba, wani ya manta shi ba ruwansa, sai an zo ma zai ce wai saura kwana nawa, a ce mai saura kwana 2, saura kwana 1. Ni akwai wanda ma nake ji wai suna kai inna lillahi, yanzu watan nan ya dawo, sun shiga cikin tashin hankali wai akan watan Ramadana ya dawo. Kawai dan an ce kar ka ci abinci daga ketowa alfijir sai faɗuwar rana, shikenan sun shiga tashin hankali, wayyo watan yunwa ya zo. A'a, wata ne mai daraja, kuma abin nan azumin nan ƙara lafiya ce da shi. Ba wai magana zan mai faɗi a kai ba, tunda akwai lokacin da za mu zo duk mu tattauna akan wannan batu. Kawai dai na ɗan yi shimfiɗa ne kusan cewa ga abin da yake tunkaro mu. Tun yanzu gwara mutum ya gyara, ya san cewa ga abin da ya kamata ya ajiye shi da azumi. Ko mai mummunan hali idan azumi ya zo haka yake cewa a kai na daina kaza, na daina kaza, na daina kaza, sai bayan azumi ya fita. To don haka shi yasa muka wannan muka ce to ya kamata a binciken da za mu gabatar muku da shi kuma za ku taimaka mana. Kowa ya nitsi ya saurara. Nasiba, ajin Asiya binti Mazahim. Subhanallah. Ajin Asiya binti Mazahim za ku taimaka mana da bincike ta hanya ɗaya. Ɓangaren maza za ku je ku yi mana bincike akan Ramadan. Kawai Ramadan kawai. Menene Ramadan? Me dalilin da yasa aka sa mai Ramadan? Me yake faruwa a Ramadan? Me falalar Ramadan? Me ya faru a tarihin musulunci yayin Ramadan? Wasu yaƙuna aka yi yayin Ramadan? Akwai wasu yaƙuna da aka yi su guda biyu duk a cikin Ramadan. A cikin Ramadan ɗin shekara ɗaya. Wasu yaƙuna ne? Ku je ku yi mana bincike, ku samo su, ku rubuto su. Kada ya ƙasa da shafi 5, kuma kada ya sama da shafi 10. Haka za ku je duk ku yi wannan binciken. Idan littattafai kuke nema, za ku iya samun Umdatul Ahkam, za ku iya samun Siratun Nabi, za ku iya samun Minhajul Muslim. Duk ku je ku yi wannan binciken naku, ku kawo mana shi ranar Laraba. Mu kuma daga ranar Laraba za mu duba shi Alhamis da Juma'a, ran Asabar inda gyara mu sa ku gyara. Ran Asabar ta sama ku zo ku gabatar da shi. Ran Asabar ta can sama kuma su kuma mata su zo su gabatar da nasu. Ku kuma mata aikinku shine azumi. Kawai binciken da za ku yi mana azumi, me azumi a musulunci, menene azumi a lugga, menene azumi a ma'anar azumi a musulunci, me azumi me ake so ya yi, me azumi me ake so ya kasance da shi. Duk wannan muke so. Kuma shi ma kada ya wuce, kada ya ƙasa da shafi 5, kada kuma ya wuce shafi 10. Idan kuka yi wannan, bari in ba ku sata ansa. Ina zuwa. Za ku iya cewa kowacce a cikinku ta je ta yi nata ta kawo, sai ku haɗa Tantance, ku cire tsakuwa daga cikin aya, duk dai ku ba mu ingantaccen rubutu. Kuma ma za ku iya yin haka. Wannan sata amsa nake ba ku. Sannan kuma na gaya muku littattafan da za ku iya zuwa ku samo ku yi duk wannan binciken a ciki. Dolen ku kowa sai participating gabaki ɗayan ku, duk 'yan ajin. Saboda ku ne manya a makarantar. Ya kamata a ce komai daga gurin ku yake fara. Idan har akwai wani project da makaranta za ta fara, ya kamata a ce ku kuka fara shi. Kuma abin alfahari ne a wurin ku. Shekaru masu yawa su zo su wuce, nan da shekara 10 bayan ma duk kun bar makarantar kun tafi, 'yan uwanku ɗalibai wa'anda wasu ma ba a haife su yanzu ba, a kawo su, a kawo project ɗin a ce to gashi wa'annan a shekara ta 2021 aka samu ɗalibai a aji kaza suka yi rubutu akan kaza da kaza da kaza, kuma gashi ku duba ku ƙara wani abu akai ku ajiye. Shikenan ya shiga cikin kundin tarihin makaranta. Don haka ku je ku nutsu, ku tattauna, ku yi bincike, ku samar mana da wannan project ɗin, ku samar mana da wannan rubutun. Duk ga malamai na available, duk za ku iya tambayar su, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza. Ga malamai nan a gida, a unguwa, duk za ku tambaye su ya za ku yi wannan aiki. Saboda kuma za mu karɓe shi ranar Laraba. Ranar Laraba za a karɓa. Ranar Alhamis da Juma'a za mu bincika zuwa ran Asabar. Da ku kuma ajin Ammar bin Yasir, kuma akwai aikin da za a ba ku. Ba wahala. Kawai yaya ake gudanar da azumin watan Ramadan a ƙasar Hausa? Kawai abin da muke so ku yi mana ke. Mun sani a ƙasar Hausa in an ga wata ya gabato, za a yi wasu tanade-tanade, ya isa. Za a yi wasu tanade-tanade na azumi, za a fito a nuna murna, sarkin musulmi zai faɗa cewa gashi an ga wata, za mu ji an buga bindiga. Duk dai ai haka ake gudanar da azumi a ƙasar Hausa. In ma baka ji, baka ga wata ba, za ka ji bindigar sarki duk ta cika gari. To wannan zai nuna ma cewa azumi ya zo ko kuma sallah ta yi. Duk haka ake gudanar da azumi a ƙasar Hausa. To ku abin da za ku je ku yi mana ke. Amma ku ba mu differentiating ba, daga baki ɗayan ku da maza da mata za ku haɗu ku yi mana wannan aiki. Mun sani goman farko ga yadda Hausa suke gabatar da ita daga 10 ga watan azumi. Mun san Hausawa suna wata al'ada ta tashe. To duk wannan za ku je duk ku dubo mana. Inda dama ma in so samu ne, ku je ku rubuta mana tashe ko guda biyu ne, amma wanda ya shafi faɗakarwa da nishaɗantarwa. Duk mun sani, duk ga su nan kuna gani. Ku kawai aikin ku kenan. Ku kuma ajin Khadija bintu Khuwailid, ko kuma abu biyu za ku duba. Na ɗaya, menene ake so mai azumi ya kasance yana yi? Me kuma ba a so mai azumi ya kasance yana yi in dai mutum yana azumi? Kawai abin da muke so ku kuma ku je ku duba ke. Kuma ku duba ku kawo mana shi ranar Laraba. Sannan Fasul Ummul Mu'minina step 2, kuma akwai aikin da zan ba ku, amma ba yanzu ba. Kuma za a ba ku, kuma ku je ku yi duba, ku yi wane ne, ku tace, ku rege, ku kawo mana shi ran Laraba. Saboda abin alfahari ne a gare ku a ce yau gashi kun je kun yi note mai yawa akan kaza, mun je mun yi typing ɗinsa, mun buga mai bango, mun rubuta list ɗinku, kowa mun ce kowa ya participating akan wannan abin da aka. Shi yasa muka ce ai ba wai dan a'a mu takura muku ba ko kuma mu yi waye, a'a, kuma da kuma amfanin ku ne. Akwai wanda bai san wani abun ba sai yanzu. Na haka أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Abu na ƙarshe da zan yi shine, mun yi assembly, mun yi assembly, mun yi assembly, mun yi surutu, mun yi surutu, amma wasu ana yana shiga ta nan yana fita ta nan. To yau ranar da za mu ƙwanƙwasa mu ji. A tare da ni akwai wazobiyoyi.
Zan yi tambaya, wanda ya amsa zai ribaci daga ciki. Na yi dogon assembly farkon, ba na mantawa, sati 2 da suka wuce. Na yi taɓaɓatu, to zan ƙwanƙwasa in ji sawan. Na ce mahaifiyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ga wani abu lokacin da ta ɗauki cikinsa. Cikakkiyar amsa nake so. Ya isa. Idan za ka faɗa ka ɗaga hannu sai in nuna. Idan ban nuna ka ba ko ka faɗa shikenan. Cikakkiyar amsa nake so. Me ta gani kuma a wane gari? Shikenan. Ka ci wazo biya ɗaya. Faɗi. A garin wa? Maka. Mahaifiyar Manzon Allah ta ga wani abu lokacin da ta samu cikinsa. Menene wannan abun kuma a wane garin ne? Haske ne dama. To amma a
Irin wannan ɗaga.
Ai na ce ɗaga ni.
Haske sannan kuma a
Waye ba da amsa?
Ba haka ba ne. To, shekarar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nawa ne mala'iku suka zo suka tsaga ƙirjinsa? Faɗa mana, Ammar. Kai. Faɗa mana, Zunnu. Biyar.
Bakwai.
Ya Ummi? Hudu, ahsant. Ya zo ki bata.
Mun cinye. Taliya.
So, eh? A ajiye ma guda ɗaya. To, tambaya ta gaba shine lokacin da aka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, Manzon Allah ya sauka a gidan wani bawan Allah, ya sunansa?
Eh? An yi me?
Lokacin da aka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, Manzon Allah ya sauka a gidan wani bawan Allah, ya sunansa wannan?
Kina ta tunani ya Ummi, ba a ci. Ba a ci.
Shine ai ita ta gama nata. Waye wannan? Ayuba. Ka ɗau hanya amma baka faɗi cikakken sunan ba.
Ayuba Al-Ansari.
To ai ku kuma kun wani. Kun faɗa da yawa, to ya kuke so ai?
Abi Ayyuba kuma sun haka ga suka
Wanda ya ci Ayuban nan, in za a bada 50, a bashi 20 da
A bashi 20? To shikenan. Za a baka 20.
Kuma akwai Abu Ayyub, Abi ne ko Abu Ayyub al-Ansari, su kuma kawai Ayyub al-Ansari su.
Shine ba? To shikenan, ya isa. Ustaz, yi taka tambaya guda ɗaya.
Wannan.
To, bismillah, kai taka guda ɗaya. To, Bari in ƙara ne.
Haka ya tambaya?
Ya isa. Eh. Mai zafi.
Ba mai zafi.
A inda an faɗa abun assembly.
Za ta daina yin sallah, wasauma da azumi, wal wata'a da zama da alaƙa auratayya, wanta ta jirayi tsarki. Fa idza ra'atu, in ta ganshi, ba da yawmin wa laila, bayan dare da yinin sa, aw aksara, ko sama da haka, ila 15 yawma, zuwa kwanaki 15, igtasalat wa sallat, tayi wanka tayi sallah. Wa in istamarra ma haddamu, idan jinin ya wuce, alaikum salam, ya wuce da ita, ba'da al-15, bayan kwana 15, u'tubirat mustahada, za ta ɗauki kanta a matsayin mai jinin cuta. Ba da zalika, bayan haka, hukumuha hukumul mustahada, hukuncin da hukuncin mai jinin cuta. Wa in taqatta'a damuha, kuma wa shafa fi hukumin haid, a cikin hukuncin jinin al'ada, wan nifas, da jinin biki. Wa fihi thalath mawad, akwai jigogi guda uku. Almadatul ula, jigo ta farko, fi ta'rifiya, a cikin bayanin jinin. Alhaidu, idan aka ce haidu, damun yurkhihi rahim, wani jini ne da mahaifa take sakinsa. Idza balagatil mar'atu, Idan mace ta kai matuƙa, ya ataduha fi awqatin ma'luma, da yake zuwan mata a wani lokaci sananne, li hikmati tarbiyatil waladi, don wata hikima ta tarbiyyantar yaro. Wa aqalluhu yawmun wa layla, mafi ƙarancin sa dare da yininsa. Wa aktharuhu 15 yawma, mafi yawancin sa kwanaki 15. Wa ghalibu sittatun aw sab'atu ayyami, mafi rinjayen abin da ya fi kasancewa kwanaki 6 ko kwanaki 7. Wa aqallu tuhuri, mafi ƙarancin tsarki, ai ayyamu, ai kwanakinsa, 13 yawma, kwana 13, aw 15 yawma, ko kwana 15. Wa aktharu tuhuri, mafi yawancin tsarki, la hadda lahu, ba shi da iyaka. Wa ghalibuhu, mafi rinjayen abin da yake kasancewa, thalathatun aw 24 yawma, kwana 23 ko kwana 24. Wan nisa'u fihi thalathu, mata a cikin jinin al'ada sun kasu gida uku: mubtada'atun, wadda ta fara, wa mu'tadatun, wadda ta saba, wa mustahadatun, mai jinin cuta. Wa likullin hukum, kowace tana da hukuncinta. Amma mubtada'atu, amma wadda ta fara, wa hiya allati tara dama li awwal marra, ita ce mai ganin jini a karon farko. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha idza ra'at dama, cewa idan ta ga jinin, tarakatis salata was sawma, za ta daina sallah da azumi, wal waqa'a, da alaqa auratayya. Wa intazarat ad-duhra, ta jira tsarki. Fa idza ra'atuhu, idan ta gan shi, ba'da yawmin wa layla, bayan dare da yinin sa, aw akthara, ko sama da haka, ila 15 yawma, zuwa kwanaki 5, igtasalat wa sallat, kai wanka ta yi sallah. Wa in istamarra ma haddamu, idan jinin ya zarce da ita, ba'da 15 yawma, bayan kwanaki 15, u'tubirat mustahada, za ta ɗauki kanta a matsayin mai jinin cuta, ba da zalika, bayan wancananka. Wa hukumuha hukumul mustahada, hukuncin ta hukuncin mai jinin cuta. Fil hukumil haidi, a cikin hukuncin jinin al'ada, wan nifasi, da jinin biki. Wa fihi thalathu mawad, a cikin sa akwai jigogi guda uku. Al-maddatul ula, jigo ta farko, fi ta'rifi, a cikin bayanin jinin. Alhaidu damu, haida wani jini ne, yurkhihi rahimu, da mahaifa take sakinsa, idza balagatil mar'atu, idan mace ta zama hakima, ya taduwa fi awqatin ma'luma, da yake zuwan mata a wasu kwanaki sanannu, da hikmati tarbiyatil waladi, dan hikima ta tarbiyyar yaro. Wa aqallu yawmun wa layla, mafi ƙarancin sai dare da yininsa. Wa aktharu 15 yawma, mafi yawancin kwanakinsa kwana 15. Wa ghalibuhu, mafi rinjayen abin da ke kasancewa, sittatun aw sab'atu ayyamin, kwanaki 6 ko kwanaki 7. Wa aqallu tuhuri, mafi ƙarancin kwanakin tsarki, ai ayyamu, ai kwanakinsa, 13 yawma, kwana 13, aw 15 yawma, ko kwana 15. Wa akthar tuhuri, mafi yawancin kwanakin tsarki, la hadda lahu, ba shi da iyaka. Wa ghalibu thalathatu, mafi rinjayen abin da yake kasancewa, thalathatun aw 24 yawma, kwanaki 23 ko 24. Wan nisa'u fi thalathun, mata a cikin jinin al'ada sun kasu gida uku: mubtada'atun wa mu'tada, wadda ta fara da wadda ta saba, wa mustahadatun, da mai jinin cuta. Wa likullin hukumun, kowace tana da hukuncinta. Amma al-mubtada'atu, amma wadda ta fara, wa hiya allati tara dama li awwal marra, ita ce wadda ta ga jini a karon farko. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha idza ra'at dama, cewa idan ta ga jinin. Wato wayannan iyaye suna sakaci game da yaran da ba su fara jinin al'ada. Ko yarinyar da a nan bayan makarantu muna da ɗan alaƙa da su haka haka sama sama, dan galibi duk kusan ma mun yi rayuwa a gida. Da ɗaya daga cikin yaran, yarinyar ba lokacin ta zama mace fa normal, amma ko Allah ne ya sa ba ta fara jinin ba da wuri, ran ta gan shi sai ta sa iyo, "Wayyo baba, wayyo baba." Aka ce, "Lafiya?"
Aka ce lafiya? Babu, na yanke, na yanke. Aka ce kin yanke a ina? Wai. Kaga wannan kana gani, kaga akwai rashin hankali na iyaye wani lokaci, ko kuma rashin ilimi ne, ban sani ba. Amma wala ya kamata hatta uba namiji ya san lokacin al'adar yarsa. Tunda wani mahaifin bai san ba, bai san lokacin. Wai sai ka ji mata ta bugo waya ta ce wallahi malam bai taɓa so mun da ake cewa ba ƙunzugu tun da nake da shi, ko mijinta ne fa, balantana kuma ya so yarsa. Wai sai ka ji wai an samu wai mata wai suna tambayar ƙunzugu a gurin saurayi, da Allah ku siyo mana ƙunzugu. Da Allah ji ba, wanda ba abun kunya ba ne ba. Mutane su yana abun kunya wajen uba ya san al'adar yarsa. A ya kamata ban so a ƙunzugu ko bara mu tafa sai in taho da shi, sai a ringa abu a cikin sirri, an gane. Amma ka ba yanka sai dai saurayi ya zo, wallahi fa ƙunzugu al'ada na ya ƙare. Dan Allah, wallahi azim ana yi, wallahi azim. Amin. Amin. To gaskiya yana da dama a kula da. Ina zuwa wata makaranta, wata yarinya ba ta fi shekara kaza ba haka. Ka san shi al'ada ga mace ya danganta zuwansa da wuri. Wata tana shekara 8 ta fara, 9, an gane? Sun fara. Wata rana yarinya ba ta fi shekara 11 ba yarinya. Kawai an zo za a yi sallah, ta ce malam ni kuma zan sallah. Na ce wallahi ba ki sallah. Sai kin yi sallah. Ni ya kawai garin da nake yarinya. To wallahi ba ki sallah, kin yi sallah. Ta ce malam Allah ba na sallah. Kawai ya ce to kamar ba ki sallah. Malam ba za ka gane ba. Oh, ya za a yi to Hausa ba, Hausa ba, Hausa ba.
Ba za ka gane ba. Ya Allah.
Wai ba zan gane ba. Alaikum salam, wannan ina gajiya. Sauka lafiya malam, sauka lafiya malam. Wai ba zan gane ba, ce to. Wato yarinya ta gani namiji ne kuma ta ce ban ma san me take ba, ce to shike hau sama. Ba sai na gane ba ka na ce mata ba sai na gane. Allah ya sa.
Ita
Na faɗa sai ku faɗa.
na.
Ko ya kamata mu karanta littafin nan sosai, za mu rinka karanta shi. Da me yake da suna ƙwayoyin nan na hana haihuwa. Dai na ce ‘yan mata mai suna zuwa yi musu. Fa inna taghtasilu wa tusalli, za ta khilal al-asharati, khilal al-15 yawma, a cikin kwanaki 15 ya ringa wasa ya tsinke. In ta kwana 2 tana al'ada sai kuma ya ɗauki, sai wata kwana ɗaya sai ya ɗauki, sai ta ɗan yi wasu kwanaki sai ya zo. An gane? Shine wa in taqatta'a damuha khilal al-15 yawma fa kanat tarahu yawman, tana ganin sa yini ɗaya, aw yawmaini ko yini biyu, wa yanqatu mithla zalika, sai kuma ya yanke kwatankwacin wancananka, yini ɗaya yini biyu. Fa innaha taktasilu tusalli, za ta yi wanka ta yi sallah kullama ra'at at-tuhra, in dai ta ga tsarki, wa taq'udu kullama ra'at ad-dama, za ta zauna in dai ta ga jini. Wa amma al-mu'tada, amma wadda ta saba, wa hiya man kanat laha ayyamun ma'luma, ita ce wadda take da kwanaki sanannu, tahidu da take al'ada a cikin su, min ash-shahr, a cikin wata, fa hukmuha, hukunta ta, annaha tatruku as-salata was-sawma, a wannan duk kun sani, ayyam alatiha, kwanakin al'adarta. Wa in ra'at sufratan aw kudratan, idan ta ga fatsi-fatsi ko kuma ruwan ƙasa, ba da adatiha, bayan al'adarta, la taltafit ilaiha, ba za ta yi la'akari da shi ba. Wannan kina batun kudura ta daɗin kowa ko kudratu.
Allah ya sai. To ashe sunanta ruwan ƙasa ƙasa. Allah ya sai. Kubra. Ai ta rasu ko? A fim ɗin. Yanzu sai hulawa ƙauye, hulawa birni. Allah ya sai. Li qawli Ummi Atiyya radiyallahu anha. Saboda faɗin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kunna la na'uddu as-sufrata aw al-kudra. Mun kasance ba ma lissafa ruwan ƙasa ko ruwan ƙasa ba da taharati, bayan mun ga tsarki, shay'a, a matsayin wani abu. Amma idza ra'at zalika, amma an ta ga wa'ancananka, asna'a al'ada, lokacin take al'adar ta, wato a kwanakin al'ada ta misali. Wani bayani. Shi ruwan ƙasa-ƙasa nan da ruwan fatsi-fatsin nan da zan ce ne, wato ana iya amfani da ganinsa, ana kuma iya daina amfani da ganinsa. Wato idan mace ta san cewa misali tana yin kwanaki 6 a wata, wanda dama shi aka fi samu a cikin mata, inda ya danganta da, me zan ce, da environment inda mace take rayuwa da kuma danginta. Galibi in danginta mata suna yin kwana 6, ita ma za ta iya yin 6. An gane? In suna yin 7, ta yi 7. In suna yin 15, Allah ya kiyaye, ta yi 15. An fuskanta. To sai ma da abin da yake so ya gaya mana nan a taƙaice shine, wai shi wannan ruwan ƙasa-ƙasa yana fitowa shi ma, ko dai ya fito bayan an yi tsarki, tana yin kwana 6. To bayan kwana 6, a kwana na 8 sai ko ta ga wani ruwan ƙasa-ƙasa. To wannan ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta komai ba. An gane? Amma ya kasance sai a cikin kwanaki 6 da take al'ada, sai jinin ya daina zuwa, sai wannan fatsa-fatsin ko ruwan ƙasa-ƙasa yake zuwa a lokacin. Kuma dai a cikin me? Kwanakin al'ada ta ne. To za ta lissafa shi a matsayin al'ada. An gane? Da haka shi wannan zai hana sallah, zai hana azumi, zai hana alaƙa auratayya. Da kun gane kuwa? Shi ne abin da malam yake so. Alhamdulillah. Kunna la na'uddu as-sufrata aw al-kudra. Mun kasance ba ma lissafa ruwa fatsi-fatsi ko kuma kudratu ta daɗin kowa. Ba'da taharati, bayan mun yi tsarki, shay'a, a matsayin wani abu. Amma idza ra'at zalika, amma in ta ga wannan fatsi-fatsin ko ruwan ƙasar, asna al'ada, a lokacin da take al'ada, a kwanakin al'adarta, bi an takhallala ayyam adatiha sufratun aw kudra, ta yadda fatsi-fatsi ko ruwan ƙasa-ƙasa ya ratsa a tsakanin kwanakin al'adarta, fa innaha min haidatiha, yana cikin me? Kwanakin al'adarta. Fala taktasilu laha, ba za ta yi wanka ba dan ta gan shi. Wala tusalli, ba za ta yi sallah ba, wala tasum, ba za kuma ta yi azumi ba. Bismillah. Wa in taqatta'a damuha.
Wa in taqatta'a damuha.
Idan jinin ta ya tsitsinke.
Idan jinin ta ya
Ƙasa ƙasa. Na staftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta nemi fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi imra'atin tahraqu dam, game da macen da take kwararar da jini. Faqala, sai ya ce, litanzura iddatan layali wal ayyam, ta yi duba zuwa ga adadin yini da dare su, allati kanat tahiduhunna, wanda take al'ada a cikin su, min ash-shahr, a cikin kowane wata, qabla an yusibaha allazi asabaha, gabanin abin da ya same ta ya same ta. Faltatruki salata, ta bar sallah, qadra zalika, gwargwadon wancananka, min ash-shahr, a cikin kowane wata. Fa idza khallafat, idan kwanakin sun wuce, faltaktasil, ta yi wanka. Summa litastathfira bi thawbin, sannan ta ɗaure al'aurarta da ƙyalle ko tufafi. Thumma litusalli, sannan ta yi sallah. Fa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadithin, shahidun, akwai dalili, lil mustahada, ga mai jinin cuta, zati al'ada, ma'abociyar al'ada, wato ta san lokacin ta kenan. Hadisu Fatima binti Abi Hubaysh annaha kanat tastahadu, ta kasance tana yin jinin cuta. Faqala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idza kana damul haid, In dai jinin al'ada ne, fa innahu aswad yu'raf ya'rif, baki ne ana gane shi yana fari. Fa idza kana kadhalika, idan ya kasance kamar wancananka, fa amsiki anis salati, ki kame gabarin yin sallah. Fa idza kana al-akhar, idan ya zama wata kala daban, fa tawadda'i ba'da al-iktisal, ki wa alwala bayan kin yi wanka, wa salli, ki sallah, fa inna ma huwa irqun, ba komai ba ne face jijiya. Fi hadha shahidun, a cikin wannan akwai dalili li ghairi al-mu'tada, ga wadda ba ta da al'ada, aw liman nasiyat alata, ko kuma sabura, wa kana damuha mutamayyizan, jininta ya kasance yana tantance kansa. Hadithu Hamna binti Jahash, hadisin Hamna yar Jahash, qalat, take cewa kuntu astahadu, na kasance ina yin al'ada, hai jinin cuta, haidatan kathiratan shadidatan, al'ada mai yawa mai tsanani. Fataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam astaftihi, sai na zo gurin manzon Allah ina neman fatawarsa. Fa qala, sai ya ce inna ma hiya ratqatun min ash-shaytan, wannan zunguri ne na shaytan. Fatahidi sittata ayyam, ki zauna kwana 6, aw sab'ata ayyam, ko kwanaki 7, thumma iktasili, sannan ki wanka. Fa idza sanqati, idan kin tsarkaka, fa salli 24 yawma, ki salla kwanaki 24, aw 23 yawma, ko kwanaki 25, wasumi wa salli, ki azumi ki sallah, fa inna dhalika yujziki, wannan ya isar miki. Wa kadhalika faf'ali kulla shahrin, haka zaki aikata kowane wata, kama tahidun nisa, kamar yadda mafi yawancin mata suke al'ada. Wa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisin, shahidun liman la adata laha, akwai dalili ga wadda ba ta da al'ada, wala tamyiz, jinin baya tantance kansa. Bismillah. Wa adillatu ma sabaqa, cewa masu jinin biki tajlisu 50 aw 60, za ta zauna kwana 50 ko kwana 60. Ne ba yana can baya ko abin da yake kace shine kwana 40. Wa kaunuha tajlisu 40 faqat, sai dai kasantuwar za ta zauna kwanaki 40 kawai, ahwatu lidiniha, shi ya fita ka tsantsan a addininta. Almadatu thaniya, jigo na biyu, fi ma yu'rafu bihi at-tuhur, a cikin abin da ake gane tsarki da shi. Yu'rafu at-tuhuru bi ahadi shay'aini, ana gane an samu tsarki da ɗayan abubuwa guda biyu. Awwaluhuma al-qassatu al-bayda, abu na biyu shine ruwa kamar farar ƙasa, wa hiya ma'un abyad, shi ruwa ne fari, ya khuruj aqiba tuhur, da yake fita bayan an samu tsarki. Wa thani ma, abu na biyu, al-tufufu, bushewa. Wa huwa an tudkhila al-mar'atu al-qutnata, shine mace ta shigar da auduga a al'aurarta, fa tukhrijaha jaffatan, ta fito da ita a bushe. Taf'alu dhalika qabla an-nawm, za ta aikata wancananka kafin ta bacci, wa ba'dahu, bayan ta tashi daga bacci, litara hal tahurat am lam tatahur, dan ta ga cewa ta yi tsarki ko ba ta yi tsarki ba. Almadatu thalitha, jigo na uku, fi ma yumna'u bil haid, a cikin abin da ake hanawa a lokacin al'ada, wal nifas, da kuma jinin biki, wa ma yubahu, da abin da ake halattawa. Alif, ma yumna'u bil haid wan nifas, abin da ake hanawa lokacin al'ada da jinin biki. Alwata'u, takiya, bi qawlihi ta'ala, saboda faɗin sa madaukakin sarki, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta ya tahurna, har sai sun tsarkaka. As-salatu was-siyam, sallah da azumi, ghaira anna as-sawma wa yuqda, sai dai ana rama azumi ba'da tuhur, bayan an samu sarki. Was-salatu la tuqda, amma ba a rama sallah, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sallallahu alaihi wasallam, alaysa idha hadat al-mar'atu, dama ba ku san idan mace tana al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta yin sallah ba ta azumi ba. Wa qawl Aisha radiyallahu anha, da faɗin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kunna nahidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna yin jinin al'ada a lokacin manzo Allah. Fa nu'maru bi qada'i as-sawm, sai a umarce mu da rama azumi, wala nu'maru bi qada'i as-salah, Ba a umartar mu da rama sallah. Dukhulul masjid, shiga masallaci, da qaulihi alaihi salatu wassalam, da faɗin sa madaukakin sa, da faɗin sa sallallahu alaihi wasallam: la uhillu al masjida, ba na halatta masallaci, li ha'idin, ga mai al'ada, wala li junubin, ko mai jinin abu, ko mai janaba. Qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani, bi hadithin, saboda hadisin da yake cewa: la yaqra'u al-junub wa al-ha'id shay'an min al-Qur'ani, mai jinin al'ada ko mai janaba ba zai karanta wani abu a cikin Alqur'ani ba. At-talaqu, saki. Fa innal ha'ida, mai jinin al'ada, la tutallaqu, ba a sakinta, bal tuntazaru, za a jira ta, hatta ta ɗahura, har sai ta samu tsarki. Wa qabla an tumassa, kuma kafin a take ta, tutallaq, sai a sake ta. Lima ruwiya, saboda abin da aka rawaito, anna Ibn Umar radiyallahu anhu ma, dan Umar Allah ya ƙara musu yadda, tallaqa imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'id, a lokacin tana al'ada. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta an yuraji'aha, da ya dawo da ita, wa yumsikaha, ya zauna da ita, hatta ta ɗahura, har sai ta yi tsarki. Yubahu ma al-haid wan nifas umurun hiya, ana halatta wa mai jinin al'ada ko jinin biki abubuwa kamar haka: al-mubasharatu, mu'amala, fi ma duna al-farji, da abin da ba al'aura ba, da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗinsa sallallahu alaihi wasallam: isna'u kulla shay'in, ku yi kowane irin abu da matan, illa nikah, banda takiya. Lokacin da muna cikin siwane, wani malamin mu shi in ya zo nikah cewa yake ba na so kawai ta ɗanyi taɓi, yake cewa illa nikah, banda taɓi. Kuma shine Hausa normal da ake a gidan.
Shine fassarar Hausa.
Taɓi yau, amma ta ɗanyi nauyi
Gaskiya ne.
da take da ke taɓi ɗaya ne.
Na'am.
Zikirullahi ta'ala, ambatan Allah Maɗaukakin sarki. In lam yarid fi zalika nahyun an shari'i, saboda babu wani abu da ya zo daga shari'a yana hana wancananka. Al-ihram, ɗaukar harama, wal wuqufu, tsayawa, bi Arafa, Arafa, wa sa'iru a'malil hajji, da sauran ayyukan aikin hajji, aw al-umara, ko umara, illa tawafa, sai dai tawafi, bil baiti, a ɗakin Allah. Fala yahillu, baya halatta, illa ba da ɗori wal ghusl, sai bayan mace ta yi tsarki, ta yi wanka. Da qawlin Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Aisha radiyallahu anha: if'ali ma yaf'alu al-hajj, ki dukkan abin da mai aikin hajji yake yi, ghayr Allah ta dufi fil bait. Haka na san hadisi, kamar na yi Allah ta dufi fil bait yasa ko kuskure ne na ruwaya, amma Allah ta dufi ne sai na ku ne.
Ta dufi.
Dufi akwai fi kuma.
Ta dufi.
Fil bait.
Na'am.
Gani na.
A da dufi.
Allah ta dufi fil bait ne.
Fil baiti.
Eh, tabbas.
Allah ta dufi
Fil baiti.
Eh, tabbas haka ne.
Ana Allah ta du fil baiti.
Eh, haka ne namu.
Hadisin Allah ta dufi fil baiti. Ina jin kuskuren ne. Fi ɗin ce, fi ɗin ce ne. Mu'akalatuhuma wa musharabatuhuma, cin abinci da su da shan abin sha da su. Ya qawla Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin Aisha Allah ya ƙara mata yadda: kuntu ashrabu, na kasance ina shan abin sha, wa ana ha'id, ina cikin jinin al'ada, fa unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha, fa yad'uhu ala mawdi'i fiya, sai ya sanya bakinsa akan inda na sa bakina, fa yashrab, sai ya sha. Wa qawli Abdullah ibn Mas'ud, da faɗin Abdullah ibn Mas'ud: sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an mu'akalatul ha'i, game da cin abinci da masu jinin al'ada. Qala, sai ya ce: wakilha, ku ci abinci tare.